Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba kawo muku shirin zauren fiƙihu. A yau ma kamar kullum, ko in ce kamar yadda a wancan sati muka kwana a maudu'in mu ta al-ikhlas, to insha Allahu yau za mu tashi daga inda muka tsaya. A tare da ni akwai babban malaminmu, wato Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, mu ɗalibansa mu ce Malam Saminaka Sudan. To malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, wancan sati mun kwana ne a maudu'in na al-ikhlas, wanda malam ka yi mana bayani akan hadisi na mutane uku waɗanda suka shiga kogo har zuwa ƙarshen hadisin. Wato ka kuma fito mana da fa'idodi da darasi da za mu ɗauka cikin wannan hadisi, da kuma wato almuhim dai ikhlasi da suka yi wurin ayyukansu da ya gabata wanda ya kuɓutar da su daga cikin wannan kogo.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Bismillah, alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsan ittiba'i ila yawmi qiyamin nasi li rabbil alamin. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannaina, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa
Kamar wada ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati da neman tsira ga annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da shi da alayensa da sahabbansa da kuma duk wani mutumin kirki da ya biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kyautata biya har zuwa ranar da za mu tsayu gaban wato hisabi, wato gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaiɗan.
Amin amin.
Babu shakka magana game da ikhlasi, ikhlasi abu ne mai nauyi, mai wuya, mai sarƙadodo sosai da sosai, wanda kuma mutum bai isa ya iddi'a'in cewa wani baya da shi ba, muddin ba wani abu gare shi kai tsaye ba.
Amin amin.
Amma dai yana da kyau a yi wa'azi da tunatarwa game da cewa mutane su rinka yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine babban abin da ake so kullum ayyukan musu kasance mun yi saboda Allah, ko mun yi saboda Allah ya zan Allah ya ce ai abin. Dan da yawa na ake samun matsaloli a yau tsakanin mabiya addinai, ko in ce mabiya addinin musulunci masu ƙungiyoyi kala-kala. Babu shakka duk yadda nake cewa ina da ikhlasi, idan ban da shi kuma ai ba shi wurin Allah subhanahu wata'ala ne kawai yake ga bakina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina fatan muna tare, amma ko ga zuciyata, zuciya ba ta yadda ina da ikhlasin. Haka kuma don na ce ban da ikhlasin, to su kuma mutane za su yi aiki da zahirin abin da na faɗa. In ba su gane tawadu'u ba ne, in kawai sun gane tawadu'u ne, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Almuhimmu kawai ikhlasi yana son ya ƙulla alaƙar ibada bawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda idan kana yi saboda Allah, kana da dama wata rana idan ka shiga wani yanayi kana neman taimako gurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka roƙe shi dami ko da sunayen shi ko da sifofin shi ko kuma da wani daga cikin ayyuka da ka yi, amma da da ikhlasi, wato ka yi aikin ya tabbata Allah ya ce a yi, ka kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, ka kuma yi niyya lokacin yi, sannan ka kuma yi abin saboda Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wa ta'ala.
Idan haka ya samu, shikenan ikhlasi ya samu. Don haka wayannan shugabanni ko mun ce magabata namu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari ga sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim cewa akwai wasu mutum uku da suka kasance kaza, ha abin nan ya kama su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai in kan lura hadithin ya tattaro abubuwa ne na rayuwar dan adam, ya tattaro abin da ya shafi usra, wato zaman gida da iyaye da iyali da wani iri, ka ba kowane irin nashi haƙi da wani da sauransu. Saboda mutum na farko ai mutum ne da kullum ga irin tsarin da yake bi tsakanin shi da Allah. Wannan ya nuna yana da ƙarfin ikhlasi.
Ka duba, Allahumma innahu kana li abawani shaykhani kabirani wa kuntu la aqbuqu qablahuma ahlan wala malan. Kafin su ba zan tatso litar nono ko abincin marece in zo in kawo ma wani ko iyali na mata kenan da 'ya'ya da sauran mene gabanin waɗannan iyayen guda biyu. Gabanin waɗannan iyayen guda biyu.
Iyayen shi guda biyu.
Saboda me? Shaykhan tsofaffi ne kuma kabiran sun girma ƙwarai, kenan ba sarari ba wani abu, kuma shi yana da wadata. Kaga haƙƙin ciyar da su yana akan wa?
Yana akan shi.
Akan shi. Nan ma akwai ɗan tambihi. Mu a gidan Malikiya ya zo cikin wani littafi na fiqh Malikiya ana ce mishi Irshadus Salik, wanda mu Najeriya muna ce mai Askari. Ya ce faslun talzamul musira nafaqatu abawaihi al-mu'dimain al-ajizain an al-kasbi wa ifafu al-abi wa zawj al-ummi la in tazawwajathu adiman, la in tazawwajathu adiman. Yace fasali ne zai tattauna akan cewa talzamul musira yana lazimta wanda an mawadaci, wato yana da sarari, nafaqatu abawaihi ciyar da iyayensa. Ashe kaga sai mawadaci ne ciyar da iyaye zai kama.
Sosai kuwa.
Eh?
Sosai kuwa.
Idan ba mawadaci ba ne ha, bai kama shi ba.
Gaskiya babu
To amma muna iya tsine mishi albarka, mu ce baya yi saboda Allah. Talzamul musira nafaqatu abawaihi, ciyar da iyayensa guda biyu, banda kanan uba ko wan uba, iyayensa guda biyu. Al-mu'dimaini wanda suke marasa, ba su da abu ga hannu wanda za su iya riƙa kansu, kuma ni ina da wadata. Al'ajizai ne kuma sun kasa, kenan da ni mawadacin ne suna da dacewa ba ta kama ni ba, da ni mawadacin ne kuma ya zan ba su da abu ga hannu, cewa za ta kama ni ko? To amma da ya kara ya ce al'ajizai sun kasa anil kasbi, sun kasa an maza anil kasbi ga fatauci, ba su iya zuwa su nemo ta hanyar kwadigo ko ta hanyar wani albashi ko ta hanyar wani abu daga cikin da fensho, ba su da. To ni da yake mawadaci ya kama ni, to wanda ba mawadaci ba fa bai kama ni ba. To annan ina son in tsokaci cewa idan mutum iyayensa sun haife su su shidda ko su huɗu ko su biyar ko su bakwai ko ma su nawa ne, sai zan cikin su akwai mai kuɗi sosai, akwai kuma wanda batalake ne sosai. To kuskure ne ka zo ka ce to yanzu abincin baba ya ƙare kaza kaza ka kawo, sai in ce ni dama bai kama ne ba, kai ne Alhaji, kai ne ya kama, ko ba haka abin yake ba?
Gaskiya ne.
To amma matsaloli mun zo mun zauna kawai mun zan duniya muke so, mu ɓangaren lahira sai ya zan ayyukan ma ba mu sani ba, balle mu sani za mu sa ikhlasi ciki, mu kulla alaka aikin namu da wani iri, balle mu cimma abin da ake son a cimma.
Irin wannan malam da kai magana. Kamar yadda kai magana malam, kamar ka ce yara biyar ko bakwai haka nan mutum ya haifa. Kamar yadda kai magana ɗaya daga cikinsu mai kuɗi, wani lokaci za ka ga shi mai kuɗin kuma shi ke ja baya.
Sai ka ga waɗannan su ne marasa ƙarfin, su ne ka kai kawo.
Su marasa ƙarfin kuma su suka ɗaura wa kansu wannan abun.
Kaga wannan, to shi ma marasa ƙarfin in yayi abin da ake so, yayi mustahabbi, saboda me? Ga dai kula da manya, ga ladar da zai samu, ga lada kuma game da mi koyar da wasu. Ayyukan suna da yawa.
Kuma malam za mu iya fahimta cikin wannan hadisin cewa kenan wato su iyaye ana bin su, bin da ake musu bauta ne, ba wai iya kawai domin sun haife mu ne ko kuma don suna sama da mu ba.
Bin da ake musu bauta ne amma ba gare su ba, ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ga Allah.
Wato mu kulla cewa ga zuciyanmu idan za mu yi da'a ga iyayenmu shi ma mu yi saboda Allah, ikhlasin ya zan ya shigo ciki. Saboda wannan bawan Allah ya ce kuntu wa kuntu kana ce kuntu la agbuku, kun fi'lu madin mabniyun ala sukuni, ko ba haka yake ba? Fi'lu madin nasikhun naqisun nasikhun mutasarrifun mabniyun ala sukuni liittisalihi bit-ta'i al-mutaharrika la mahalla lahu min al-i'rab yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabar. Haka ne ko? والتاء المتحركة ضمير رفع متحرك متصل بارز مبني على ضمة في محل رفع اسم كن.
Ismu kun ismu.
Ba fi'lu madin ba, wannan wajen yan Basra kenan, banda wajen yan Kufa. Yan Kufa kullum fi'lu madin yubna ala al-fathati, kamar da mai Ajuruma ya ce al-madi maftuhu al-akhiri abadan.
Abadan abadan.
Kenan hatta law kana muttasilan bit-ta'i bidamir raf'i al-mutaharrik aw biwaw al-jama'a fa innahu yubna ala al-fathati al-muqaddara ala akhirih. Mana'a min zuhuriha ay yamna'u min zuhuriha imma munasaba aw kadhaka.
Ishtigal mahalli.
Duk dai abin da mai kaddartawa zai kaddarta ko da wani irin yare ne, inda zai hito da makasudi ai shine al-i'rabi kawai.
Ba dole sai kai irin yadda wani yayi ba, fa'ilu marfu'un bid damma, maf'ulun bihi mansubun bil fatha, ko fa'ilu marfu'un wa alamatu raf'ihi kaza kaza, maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi kaza kaza. Wannan duk ba dole sai an yi wannan ba.
Almuhim dai a fitar da bayanan abin da yake abu.
Illa dai Allah ya saka da alkhairi. Sai in kana buƙata ya zan ka hada wajen li'irabi bainan nahwi wa sarfi, to wannan kana iya kai. Ina fata muna tare sosai.
Na'am.
To sai aiki da kuntu la aghbuqu, la harfu nafyin mabniyun ala sukuni, aghbuqu fi'lu mudari'un marfu'un wa alamat raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih li'annahu sahih al-akhir wa lam yattasil bi akhirih shay aw lam yattasil bihi shay ولم تسبقه أداة من أدوات النصب أو الجزم ولخلوه من نوني التوكيد ونون النسوة، وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنا.
ولم يتصل بآخره شيء ولم يسبقها أداة من أدوات الجزم أو الجزم ونون النسوة.
وكنت لا أغبق قبلهما، قبل ظرف الزمان منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد أيضا، هما ضمير متصل بارز مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. وكنت لا أغبق قبلهما أهلا، كان لا أغبق أهلا بزن بعد ليتا إيالن با أهلا سيزن كمامي مفعولي كينا، أما وانت عايز ظرفيني.
مفعول به.
Ina fata muna tare sosai.
Haka ne.
Ahlan ma'tufun alaihi alwaw wal atafi, malan atafun ala al-mansub, fal ma'tufu ala al-mansub mansubun, haka ne ko?
Haka ne.
Wa kuntu la aghbuqu qablahuma ahlan wala malan, na kasance ba zan ba da litar nono kafin su iyayen ga iyalina ko kuma dukiyoyi na kamar bayi haka, komi ba na iya yi sai iyayena sun gama. Zahirin abin da yake nufi kwata-kwata da sitira da abinci da abin sha da wani iri kullum sai ya fara da mi? Da iyayen shi, sannan iyalin su shigo.
Sai ya fara da iyayen shi.
Ya ce sai neman itace ya to kwana nawa yana mana aiki, shekaru haka yake. Kuntu kana ta yi amfani da ita dama can tuntuni ne haka nake, la aghbuqu qablahuma ahlan wala malam.
Tuntuni haka yake.
Sannan ka san inda abin yake da wuya, duk wayannan marori da yayi ta ciyarwa yana ta yin wannan duk fashi saboda wa yake yi?
Da sabida Allah.
Akwai cewa shari'a ta yadda awa iyaye da'a ko babu?
Akwai.
Ta nema ko bata nema ba?
Ta nema.
Kaga aikin yardadde ne wurin Allah, yana da tauƙi'i, yana da sainin na cewa ya tabbata yana cikin ayyukan da gwamnatin musulunci ta zo ce a amfani da shi.
Sosai kuwa.
Ina fata muna tare sosai.
Na'am.
Sannan kuma ya kwaikwayi iyayen gwargwado wajen gabatar da su kamar da Allah ya gabatar da su. Ina fata an fahimta. Saboda mai mawadaci ne, ciyar da su ya kama, saboda su shaykhani kabirani. Haka kuma ya ci gaba yana bi ba canjawa. To ana nan fana abi talabu shajari yawman, sai neman wasu itace nisantar da ni, falam urih alaihima hatta nama, ni ne babbar to gare su ba sai da suka yi bacci. Na tsallake wa jumlatu la aghbuqu qablahuma ahlan wala malan jumlatun fa'iliyatun fi mahallin nasbin khabaru kuntu ko khabaru kana. Ai haƙuri, ai ba da irabi muke yi ba, an dai dan taba ne kurun gurgudu saboda wata buƙata.
Haka ne ba. Ai wannan an kawo ne don fa'ida.
Eh, insha Allah Allah ya tabbatar da alkhairi.
Haka ne. Mun fa'ida ai malam.
Wa kuntu la aghbuqu qablahuma ahlan wala malan fana abi talabu shajari yawman, sai neman wasu itace ya nisantar da ni, yawman min al-ayyami, wani wuni daga cikin wunoni da ke biyowa.
Amin amin malam.
Ashe kenan ran nan ma da ya zan bai kawo ma iyayen abin ba, akwai wani abin da ya ɗauki hankalin shi. To abin menene? Mai yiwa sai mu ce zai zan amfani ne gare shi da gidan, ko ba haka ba, da iyayen kenan.
Duka gaba ɗaya. Haka ne.
Don haka bai dawo ba hatta nama har iyayen suka yi bacci, kuma ya yi ƙoƙarin ƙin farkar da su, shi ma dai ikhlasi saboda Allah. Kuma ya ƙi ba ɗayan shi abincin su ci kafin iyayen, shi ma dai saboda Allah. Yaran suka zo suna ta kuka wajen dugadigan shi yana ji, ya hana su, shi ma dai saboda Allah. Ya yi zaman shi na tsaye, bai koma ya kwanta ba, bai ba yaran ba, bai sauke wannan ƙwarya ba, bai farkar da iyayen ba, shi ma dai da ikhlasi saboda me?
Sabida Allah.
Saboda Allah. Kai, akwai ƙoƙari gare su.
Gaskiya ne.
Shi yasa sai mu wa magabata addu'a, Allah ya gafarta musu, musamman waɗanda suka yi zamani da mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahaba kenan.
Allah ya saka musu da alkhairi. Sallallahu alaihi sahabbai kenan.
Kada mu shiga cikin masu kidnapping na zamani, masu ganin ai ka gani alladhina yaquluna rabbana binnan.
Ai shine Allah yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. Maganganun al-Imam Malik rahimahullahu kenan na al-Imam al-Humaidi cikin littafin shi na aqida, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin amin. Amin amin.
Babu shakka wannan bawan Allah, Allah ya tara mai ikhlasi. Ya za mu yi to ai mutum na iya irin waɗannan ayyuka kuma bai da ikhlasi.
Sosai.
Ya za mu yi magana yana da ikhlasi? Saboda wasu alamomi.
Saboda ya roƙi Allah saboda wannan aikin, kuma ga abin da ya faru.
Ma Allah ya amsa.
Kuma Allah ya amsa. Kuma menene ke nuni ga haka? Shine ya fara tashi ya ce Allahumma innahu kana li shaykhani abawani shaykhani kabirani wa kuntu la aghbaqu qablahuma ahlan wala malan fana abi talabu ash-shajari yawman falam urih alayhima hatta nama fawajadtuhuma na'imain fahalabtu lahuma ghabuqahuma fawajadtuhuma na'imain. Sai ban farkar da su ba, kuma ga yara na wasu biyatu ya tadagauna inda qadami, wajen diga-digai na suna ta baba kaza kaza ko wani lafazi makamancin wannan, amma na ki ba su hattan bathaqa alfajr, har sai da alfajir yake to fastai kaza, sai suka farka, fashari ba gabu qahuma, kuma suka sha wannan lita ta nonon da nake tatso musu. Sai ce Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, ya Allah in dai na aikata wannan abin ne danka, dan saboda in kasance cikin wa'anda ranar alkiyama za ka kalle mu da idanun da fuskar ka ta rahama, wa'anda za mu ganka ya Allah. Allahumma fafrij anna ma nahnu fihi, Allah ka buɗa mana abin da muke cikin shi wannan. Sai kuma abin ya buɗa, kaga
Wato sai Allah ya amshi addu'an nashi kenan.
Allah ya karɓi addu'a shi saboda me yayi?
Masha Allah.
Saboda shi.
Sabida wani, sabida dukkanin abin da ya gaba ɗaya sabida Allah
Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda.
shidda. Malam, kafin mu ci gaba za mu ɗan dakata sabida hutun rabin lokaci.
Yanzu to mun gaji ne halan malam, ba laifi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu ɗan dakata sabida hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku. Sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu.
Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai daga bakin malam da kuma fa'idodin da ke cikin wannan hadisin. Mun ji cewa iyaye ana musu biyayya ne ba kawai saboda sun haife mu ba ko dan suna gaba da mu ko kuma suna da wani iko a kanmu. A'a, wato biyayyan da ake musu akan yi shi ne domin Allah, kuma Allah yana ba da sakamako akan haka. To malam, ka ɗau bayani sai lokaci kuma ya abin.
Sai amma sai ka tashe ni dan ka sa na huce ƙwaran gaske.
Eh, gaskiya ne.
Ina ne nake?
Lokacin nan ka ɗau bayani, ka ɗau mana bayani akan cewa bayan sun shiga kogon shi abin nan ɗin ya yi addu'a kuma Allah ya amshi addu'an shi. Shi wannan wanda abin nan eh.
Na farkon ba? Kenan ƙarshe yake cewa na'am Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafrij 'anna ma nahnu fihi.
Mm.
Kuma abin ya yi gaira annahum la yastati'una al-khuruj minhu.
Mm.
Daga wannan kogon ba su samu ikon fita ba.
Haka ne.
Shine wa qama thani, shi ma na biyun ya tashi iyakacin ƙoƙarin shi, shi kuma jarrabawa shi ta wani gefe, gefen mace, wanda kowa ya san fitinan mace da take ga ɗa namiji kamar da fitinan namiji take ga ɗiya mace, kowa ya riga ya sani.
Mm. Na akwai hadisi da manzo Allah yake cewa ai duk wanda mace kyakkyawa ta neme shi kaza da kaza kuma sannan ya abin nan la fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilli.
Hadisin mutum bakwai, sab'atun fi sab'atin yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Daga ciki akwai mutumin da da'atuhum ra'atun, mace mai kyau, zatu mansibi, mai matsayi, mai mukami, ko kila a ce kila ta kare digiri, ta yi masters, ta zama tana da kamar misali a ce tana holding din certificate na doctorate, kai ko
Mm. PhD kenan.
ma secondary ta gama, a ce tana da kima sosai, tana da gidan mahaifi na ƙwarai, tana da ɗabi'o'i masu kyau, ta neme ka amma ka ƙi.
Kuma ga ta kyakkyawa ce
Kuma ai shi kenan, ba sai an yi wannan magana ba, kuma komai ya haɗu. Tunda an ce mace mai matsayi kuma mai kima mai mukami, ai komai ya haɗu. Amma ba laifi a ƙara da wannan don ƙara ma labarin ado sosai da sosai.
sosai. Mm.
To kuma ita irin ta ce ta neme shi kuma yana son ta, wa kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa'a, ina son ta fiye ko mafi tsananin son da maza ke wa mata.
Mm.
Fa aratuha ala nafsiha, sai na nufe ta akan kanta, wato ya nemi wasu abubuwan da ba su dace ba shar'ance. Zaman ɗa namiji da ɗaya mace ai abu biyu ne kawai, ko dai mallaka ko aure. To sai ya nufe ta ba da wannan ɗabi'a ba. Famtana'at minni, amma sai ta hannu ita ma saboda jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, ba wai don ba ta san shi ba, a'a, saboda Allah subhanahu wata'ala.
Mm.
To ana nan faja'at ni ba'da hainin, bayan wani lokaci sai gashi ta zo mini. Wa dafa'tu laha nawa, na miƙa mata kusan mi'ata dinarin, dinari 100, ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha, bisa ga sharaɗin ta wofince min tsakanina da ita, wato ta yadda da shi kenan ya abin da yake so da ita. Shi kenan kuma ta yadda saboda mai lalura, wato ta shiga cikin fama da tsurwa, cikin wanda lalura ta kama ta, ya za a yi? Lalura ta mai ta yunwa, damuwa, hatta alammat biha sanatun min sinin, kamar yadda hadithin ya faɗa baya, sai da wata shekara daga cikin shekaru suka yi mata raɗaɗi, wato gari ya yi zahi kenan kamar da muke cewa.
Mm.
Shine sai gata ta zo min. Ya ba da labari, yana faɗa ma Allah labarin ba na nan ba, don ya tashi ne tsaye yana faɗin irin ƙoƙarin da ya yi na yaƙar rayuwar shi, amma kuma saboda wa?
Saboda ita wannan.
Al-ikhlasi, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ikhlasin ne. Al-ikhlasi da Hausa keɓance Allah subhanahu wata'ala da bauta shi kaɗai. Ko da wasu na kallon ka zan ba saboda su kake, kai ba ruwanka, kai dai wa haliku kawai, wanda muke cewa da Hausa alkhaliku, wato Allah kenan subhanahu wata'ala.
Mm.
Eh?
Haka.
Tsofaffinmu can gida, in an yi wani al'amari na ban mamaki su ce, "Oh, iko sai mai mana ruwa." Wasu ke ne mai mana ruwa?
Allah.
Allah kenan, ba sarki ko wani abu ba.
Gaskiya ne.
Don lokacin da wani abu na mamaki ya faru ce Allahu akbar, Allah sarki, iko sai mai mana ruwa. Wato iko sai Allah kenan. Allah sarki, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
To ala kulli halin, shi wannan bawan Allah ya so wannan mata, ya ƙaunace ta kware kwaren gaske. Kai, duk wani tsananin son da ake kaddarta ɗa namiji na iya wa ɗiya mace akan son ya biya buƙata da ita saboda kyawanta ko matsayinta ko menene, shi son da yake ma wannan ya fi wancan tsanani, ya fi shi ƙarfi. Kuma sai ga shi yau ta kawo kanta da kanta, kuma a ɗakin shi, kuma ba kowa daga shi sai ita, ba mai ganin su sai Allah subhanahu wa ta'ala, kila sai mala'ikun da kuma annan tare da su, ko ba haka ba? Me zai faru? Ya ce hatta iza qadartu alaiha, sai da na samu iko a kanta kenan, ya samu damar yin wanda yake so da ita. Wata riwaya ma ce sai da na zauna mata inda namiji ke zaunawa wajen iyalin shi in zai biya buƙata da ita. Faqalat ya Abdullahi taqillaha, ta ce bawan Allah ka ji tsoron Allah, wato kada ya fasikancin kenan. Me take so kenan? Abin da ya bata ya zan ya bata ne har yanzu dai saboda Allah wannan dinarin, tunda ya tana cikin abin da zai bata ma haƙƙinta ne. Idan mutum ya shiga cikin wani bala'i kuma kai kana da sauran da zaka ɗauke mashi ka raga wani abu, shi ke da haƙƙi cikin wannan abin. Ta sake ce mishi wala tafuddal khatama, kada ka buɗe marfi illa bi haqqihi. To al khatam in tana nufin wannan kuma shi din ne, kuma shi take nufi, amma yana iya game kowane khatimi kenan, ba nata kawai ba, na kowace ɗaya mace. Illa mi?
Illa bi haqqihi.
Illa bi haqqihi, sai da haƙƙinsa. Mun kuma san haƙƙinsa shine aure da ya tattaru akan sadaki da waliyai da mahallin mijin da matan da siga da kuma shaidu biyu da za su biyo, sannan zama aure ya ci gaba bayan kiyaye sauran haƙoƙi. Illa bi haqqihi. Ya ce Allah fansaraftu minha, kuma sai na juyo ni bata.
Bayan ta ce mai ittaqillah kenan.
Bayan ta ce kuma ya kai matuƙa inda ɗa namiji bai cika haƙuri ba, hauka yake yi wannan wuri. Amma sai gashi kurun tana faɗin haka sai ake da fa'u, na ce fan take in saraftu anha, sai na jiyo daga barinta. In saraftu fi'lun wa fa'ilun ne shi ma, ko fi'lun madin mabniun ala sukun liittisalihi bitta'i al-mutaharrika, anha jar wa majrurun.
Bitta'i.
Fan saraftu anha, sai na jiyo ga barinta. Kuma ya Allah danka, kuma tun da danka ne ina son ka shaide ni ya Allah, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, in dai har na aikata haka ne ya Allah dan neman ranar alkiyama, ya Allah in kasance cikin bayi waɗanda wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira.
Na wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira.
Nadira ila rabbiha Nazira. To saboda me? Wato bai son ya kasance cikin kalla innahum an rabbihim yawma idhin Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika, ya Allah in dai na yi wannan dan neman in ga fuskar ka ranar alkiyama in kalle ka, wato don rahama ka kenan.
da mahjubun.
Fafrij annama nahnu fihi, Allah abin nan da muke cikin na bala'i na kogo wanda za mu mutu cikin rami mu mutu, iyalanmu ba su san inda muke ba, Allah ka kuɓutar da mu daga cikin wannan bala'i. Nan ma shi ma sai ya sake kogon ya ƙara budawa, sai dai kashi har yanzu gaira annahum la yastati'una al-khuruja minhu ko minha, idan kankara ce, in kuma kogon ne minhu. To sai yaya? Sai na uku.
Amma malam, Malam, shi akan wannan mutumin nan da wannan matan ta kawo kanta saboda bukatan da take ciki, kuma har ya nemi ya yi fasikanci da ita.
Na'am.
Malam, ya kamata a ɗan jawo mana hankali saboda yanayin rayuwar da muke ciki a yanzu, ko in ce duniyar da muke ciki a yanzu nan, zina wani abu ne wanda ya yaɗu sosai, an mai da shi kayan kwalliya musamman ga wurin samari.
Na ado. Na ado.
Za ga saurayi yana da halin da zai aure, ya kai ya kawo, gashi nan ga hali ga kuma ƙarfi, amma dai ba zai auren ba saboda yana ganin yana da 'yan mata da yake fasikanci da su a waje.
Eh, akwai wannan, kuma akwai ma wasu labarai da ke gudana cewa yanzu ma mutum wai ba ya son ya aure da wuri, saboda wai da ya yi aure da wuri shikenan za a lissafa ya tsufa, ya shanye ruwan shi kuma shikenan. Don haka dole ya dan ja zamani ya yi ta fasikanci da wani iri, sai kowace mace ta san asirin shi, sai ya san asirin kowace ɗaya mace.
An riga an tabbatar da ya zama ɗan iska, sannan sai ya aure. Kaga wannan ai ba kyau. Da haka matasa, ina jan hankali don girman Allah mu yi haƙuri, mu ɗauki hanyoyin da suka gabata. Idan ka kai lokacin aure kuma kana da sararin yin aure, don auren sai da sarari.
Sosai.
Ba wai mutum ya ce ai kawai in babu sarari a yi ta aure kawai, wannan ya saba ma hankali, ya saba ma shari'a. Ita shari'a ba ta son ka dogara ga Allah ta hanyar zaune, sai dai ta hanyar tashi gwargwado kai ta yi. Wa tagi fi ma ataka Allahu darul akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard. Kada ka ninka neman banna a cikin ƙasa. To
To malam, wannan hadisin da wasu suke hakaitowa suke cewa wai an ce in kana da mata ɗaya talauci ya makanta ka ƙaro na biyu.
Ai don mutanen kirki da suka yi rubutu suka tace manya-manyan littattafai suka sa, ai ba su kwasa wannan kwashe-kwashe ba.
Gaskiya ne.
Haka ina ganin wannan ƙoƙari ne kawai na wasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan magana ba, kamar yadda malamai suka faɗi, Allah ya sauƙaƙa. Ala kulli halin, kada mutum ya rudu da irin wannan cewa ba in dai ka yarda tsakani da Allah to Allah zai hore ma ƙwarai, amma ai sai ka tashi tsaye kana nema.
Sosai kuwa.
Ƙwarai, dole ne sai ka tashi tsaye kana nema.
Ai malam Bahaushe ma yana cewa Allah ya ce tashin taimake ka.
Bahaushe ke cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, ba aya gare shi ba, amma kuma ya ɗauki abin zama aya. Allah ya ce tashi in taimake ka.
In taimake ka.
Na ruwan Bahaushe. Allah ya taimaka.
Amin amin.
Lallai babu shakka zina tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke cire mutum kwarjini da albarka da kyawu ga fuska da rashin mutunci. Kaga mutum mara mutunci, to babu kamar ɗan dadiro. Kuma babban musiba ma a samu manyan mutane su zama matan abokanansu suke bi.
Subhanallah.
Wallahi wannan akwai shi kamar yadda kasan ana sai da ayaba wajen masu sai da ayaba. Kasan kawai ana fisga ne kawai cikin sauƙi ta ɓalle ko? To haka abubuwan suke. Kuma abin da ke baka haushi sai ka ga abubuwan nan musulmai ne, wasu ma jagorori, wasu suna da babban matsayi a gwamnati, amma sai ka ga mutum na shawa mata abokin shi, matar wani. Wani saboda rashin mutunci har ya je ya taɓi ma wadda bata ko daga al'ada ta jahiliya, wanda wannan bai dace ba. Kaga ba abin da za a ce illa mu ci gaba da kiran mutane gwargwado, malaman su tashi tsaye su zare damtse su yi ta wa mutane wa'azi gwargwado, tare da cewa ba su da tamfizi, wato ƙarfi na zartar da wani abu, implementation na zartar da wani hukunci akan wani. Dama shi sha'anin da'awa kala uku ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, idan yana da sulɗa kenan, wa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi.
Biyadihi. Wa bi qalbi.
Shi kan nawa bi qalbihi ɗin nan wa zalika adhafu al-iman kenan. Sai ai ta da'awa ana tawa mutane tambihi, a rinka nuna musu muhimmancin abin. Ai akwai ban takaici, wai ma me zai kai ki ki bata ma ɗanki suna ki hana shi shaƙatawa? Wallahi na taɓa ganin wani mutum, wani yaro ya wuce ya ce ga ɗan mu can, wallahi ɗan nan namu ne. Wani da muke tare da shi ya ce ya ɗanku? Ya ce ai uwar shi kaji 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 da muke, don haka ko da an kai auren uwar watan ta 8 gidan miji ta haihu. Yana nan sun riga sun gama da ita, kila ma su ne sun ka zuba mata wannan ɗan kafin ta je ta yi aure. Tunda a musulunci da yaro ya kai wata 6 cikin cikin uwar shi shikenan ya zama ɗan baban shi. Ko da ma ya raga kwana 5 ko 6, in dai an yi misali wata yana kwana 29 tara ne daidai lokacin wata aka yi, ko da ya kasa ma kwana 29 kamar da ya zo cikin sharhin Jawahir Ikilil na Sheikh Abdul Sami Abi Al-Azhari, sharhin Mukhtasar Lawali, yana iya zama ɗan shi. To don haka sai ya ga cewa ai ɗan ma nasu ne su.
Sai yake nuna ma jama'a cewa ga ɗansu.
Eh, yana son nuna shi fasiki ne.
Allah ya samu dace. Malam, kafin mu ci gaba, za mu ɗan ƙara dakatawa nan saboda hutun rabin.
Na'am. Kuma yau dai abin na ga ya sauri kuma ko?
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ƙara komawa hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ji bayanai daga bakin malam, inda malam ya kai ƙarshen mutumi na biyu wanda cikin waɗannan mutane uku da ke cikin kogo, da kuma irin abubuwan da ya aikata da kuma addu'an da ya kuma shi ma Allah ya amshi addu'an shi. To malam, ka kai ƙarshen na biyu cikinsu.
To masha Allahu. Sai dai ɗan tsokaci.
Na'am.
Ai shi wannan bawan Allah sai da ya ga shawa wannan matat. Yanzu dan mutum ya ƙi zina ba tare da ya yi marmarin mace ya same ta inda zai samu ba, za a bashi lada? Ba za a bashi ba. Haka kawai yanzu baka yi zina ba kawai sai a baka lada? Me ka yi? Ai sai ka ga wurin kai tsaye, kamar mai azumi ne. Yanzu dan ka ƙi cin abinci akwai lada? Amma in kai saboda me sai abin ya biyo. To wannan bawan Allah sai da ya ga shawar macen, kuma tana cikin masu matsayi sosai da sosai, kamar bawan Allah Annabi Yusuf alaihi salam, wanda ya samu ikon wajen da zai biya buƙatar shi da matar prime minister, kuma ga ta da kima, kuma ga ta komi ta hada, sannan ba ta haihu ba, Kuma tana buƙatar haihuwa, sannan kuma cikin gida ne irin na mulki na sarauta, wanda akalla kafin cikin ɗakin ta a zo ƙofar gari, ƙofar gida, kila ana iya samun ɗaya daga cikin ƙofofi da sai an rufe za su kai 10. Ta sai da ta biyo tun daga ta farko ta rufe duka saboda ta samu biyan buƙatarta. Komi duk sharuɗan da za ta yi wannan abin da Annabi Yusuf sun samu ba tare da wani ba wanda zai ganin su in ba Allah ba. Amma saboda ƙarfin imani da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya sami Annabi Yusuf ya ce ma'azallah, ina neman tsare gurin Allah ya kare ni ga irin wannan. Ubangiji ta Allah ya kyautata mini, da suna cewa mai gidanta ya kyautata mishi, wannan wani kuskure ne, bai dace a bin nan ba, halan saboda mai gidanta yake yi. Kenan in ba don mai gidanta ya kyautata mishi ba, kenan zai kai gare ta?
A nan zai yi
Ina innahu rabbi ahsana mathwaya, Ubangiji na ya kyautata min masauki.
Ai.
Tun cikin rijiya ya kamata in mutu, amma ya kyautata min bai bari na mutu ba.
Wato inda ake fassara da cewa Rabbi a matsayin shi wancan mai gidan nashi.
Wai mai gidan, wai to saboda ke ga innahu yadda al'amari yake, ai shi mai gidan, mai gidana ahsana ya kyautata mini, to ya zan taba mishi iyali?
Maswaya.
Kenan ba dai Allah yake wa ba mai gidan ne, saboda ya kyautata mishi shikenan. Wannan ba annabi ake wa irin wannan magana ba.
Tabbas.
Kawai innahu rabbi, Ubangiji na kawai ahsana mathwaya, ya kyautata masauki na, ai shi ya kawo ni gidan, shi ya zaba mai in zo nan gidan saboda in ji daɗi, ba mai gidan ne ya jawo ni ba, a'a Allah ya kira mai gidan ta hanyar yi mishi ilhama na zo wurina ya sai ni, ya zo ya sai ni ya kawo ni.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Innahu rabbi ahsana.
Maswaya.
Dan haka ta ce ya rage gare ka, ba hanya kenan dole sai yi. Amma duk da haka kuma ya samu ya ture ta, ya sheko kafin ta kawo, ya buɗe wannan, ya sake ya koma, ya koma, ta zo ta cin mishi, ya samu ya sake ture ta, ya sheka ya kai ga waccan ƙofa, yana son ya kwance, yana cikin wancan ta zo ta haka suke yi har inda suka kai ƙofar gida ga mai gidan. Kaddarta yanzu lokacin da Annabi Yusuf yake ciki, ko da wani ya zo ba da kwan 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 kwan, ba sai sun gama ba?
Sosai kuwa.
Ko ba shi kenan ba? Zai ce ya kama su?
La la la.
Sai dai ya ce ya gansu cikin ɗaki tare da shi, a kula da kada wata matsala ta faru wata rana, menene menene. Amma duk da haka ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, kuma saboda Allah sai Allah ya kare shi. Abin kamar zai zama matsala wanda ya zama sanadin mi shiga shi gidan yari. Ya yi shekaru gidan yarin, can ma gidan yarin kuma Allah ya kyautata mishi, kuma ya ji tsoron Allah gidan yarin. Da ya fito me ya faru?
Sai shi ma ya samu mulki.
An ce ya aure ta ko?
Haka.
Da baya. Ashe kenan da mutum zai yi haƙuri ya daure, sai Allah ya zaɓa mashi mata mai kyau, mai kima, mai mutunci. Amma in ya yi haƙuri fa, in ya kasa haƙuri fa, sai a samu matsaloli. To Allah ya kare mu ya ku matasa, da Allah mu ji tsoron Allah. Ba matasa ba ma, matasa su nasu wani lokaci matashi na iya yi da farko ya bari, amma duk wanda ya yi gemu ya haihu, ya san matsayin mata, ya kuma haifi 'ya'ya mata, kuma ya zan har yanzu yana iya ƙetara katanga ko danne ko zana ko wani abu ya je ya kai hari wajen matar wani ko ɗiyar wani ko uwar wani. Haba mala, ka ɓata ma rayuwarka ta abin jin daɗi. Kai da kanka ka san fasiki ne kai.
Sosai.
Ka hana ɗayanka su yi bugun gaba cewa su ɗayan wani mutumin kirki ne. Ka hana wa mahaifiyarka tarihin ƙwarai, don za a ce kila ita ce irin waɗannan ɗabi'o'in ka gada ko mahaifinka. Ka hana ma zuriya ka su yi aiki face sai an jingina cewa su gare ka suka gada. Gidanku ka lalata shi, ka ɓata unguwa, ka lalata local government ɗinku, in local government ne ka yi shuhura da zina, in ma jiha ce, in ƙasa ce irin ku sun kai yawa, ƙasa ta mutu, bai dacewa mutum ya je ya shiga. Ya yi kyau wannan?
Ina.
To sai na gaba gefen riƙon amana. Sai wani na uku ya ce Allahumma inni sta'ajartu ujara, ya Allah ne kuma na ɗauki sufarin 'yan sufari ne, kwadigon 'yan kwadigo, aikin ma'aikata masu aiki. Lokacin da suka kammala, fa ataitu kulla wahidin minhum ujratahu ghaira rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa masha. Wato lokacin suka kammala aikin sai na kammala kuɗin su gaba ɗaya na ba kowa, sai mutum ɗaya ne kawai ya wuce. Wasu na cewa ya fusata, wasu na cewa kaza, ya dai wuce shine zahirin abin da ya zo. Ba dole sai mun gano fusata, ya dai wuce. Almuhimmu abin da ake so riƙa amana ta dukiyar wannan bawan Allah. Ya ce fathammartu ujrata Husaini, ta ƴaƴantar da kuɗin aikin shi, hatta kasrat lahu al-amwal, har dukiyoyi suka yawa gare shi, ya zan yana da rafi na awaki, tumaki, shanu, raƙuma, ga bayi masu kiwo.
Duk cikin kuɗin shi wancan mutumin da ya tafi.
Shi da cikin kuɗin wannan bawan Allah.
Shine faja'ani ba'da hainin, sai ya zo min bayan lokaci, faqala ya Abdullahi addi ilayya ujrati, bawan Allah ka bani kuɗin aiki na. Faqultu kullu ma tara, duk abin da kake gani nan min ujratika, na ijaraka ne, kuɗin aikinka. Wato sai ce ya Abdullahi la tasta, kada ka yi mini izgili. Ya ce menene izgili? Duk abin da ka gani naka ne, kaji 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 ne. Fastakahu kullahu, ya Allah, wannan bawan Allah sai ya gargada wannan dukiya gaba ɗaya. Walam yatruk li shay'an, bai ban min komi ba kenan, ko igiyoyi da yan menene, kila har taki ma ana iya cewa ya kwashe, tunda ya ce bai ba komi, don taki ma shay'un ne. Ina fata muna tare. To sai ya ce Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha wajhik, ya Allah ni ma dai ina aikata wannan aikin saboda irin abin da irin wayancan din suka yi saboda shi, Allah ka buɗa mana mahita. Shine sai aka buɗa, kuma sai gashi sun hito suna tafiya. Shi idan mutum na yi saboda Allah, duk abin da yake shari'a ta zo da shi ko kuma urfi ya yarda da shi, in dai ka yi saboda Allah sai Allah ya baka lada. Idan za ka so magi, da matarka za ta kwanda magi ta kaɗa cikin miya, ko ta zuba gishiri, ko ta sa nama, ko ta sa kifi, ko ta sa manja, ko man gyaɗa, ko kwantilora, ko wani kowane irin abu ne, wa ya kawo kai? Hatta ma taj'alu fi imra'atika, kamar da hadisi ya kara tabbata daga al-Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala a'adani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo gaida ne hinna mashtadda alayya al-marad, lokacin da rashin lafiya ya min tsanani, ko kuma ya ce ama hajjatul wada, shekarar da aka hajjin ban kwana, annabi ya zo gaida ni. Sa'ad bin Abi Waqqas ɗaya daga cikin mutum 10 da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yan aljanna ne tun nan duniya, duk da yake wasu sun ce ba mutanen kirki ba ne, amma annabi aka aika mana ba su ba, ba kuma ƙasar da suke intima'i gare ta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu annabin rahama shine ya zo mana da labari, kuma shi muke gaskata, kuma ya fi mana kowa, ba mu da kuma wani uban da ya wuce mana da zai faɗa mana wata magana da za mu yi watsi da magana wani, magana annabi mu ɗauki ta wani, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce faqultu ya rasulullahi ma tara, ina neman shawara ya manzon Allah, me kake gani? Wa ana zu malin, ni mai kuɗi ne. Ai tunda ka ji sahabi mai gudun duniya, mai tsoron Allah, mai tsantseni, gaban manzon Allah har ya ce ni mai kuɗi ne, ai kaga akwai kuɗi.
Allah ya tara.
Abin baya akwai kuɗi sosai. Wala yarithu ne illa ibnatul li, ko mutuwa ne ta wannan ciwon ba wanda zai gade ni sai ɗaya ɗaya rak, ɗaya guda gare shi mace tak. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, shin yanzu ina iya yin sadaka da kashi biyu kamar 2/3 na dukiyata, in ba da su sadaka in ba wannan kaso ɗaya, ko yana yiwa? Wala yarithu ne illa ibnatul li. Akwai wasu malamai da ke cewa wannan hadithin yana nuna gaskiyar mai raddu ga ɗaya na ta kwashe dukiya, tunda ya ce ba mai gado na sai ɗiyata, ba wanda zai gade ni sai ɗaya kawai, wato ya guda gare shi. Annabi bai ce a ai ba ta gada dukiyarka ba, kaza kaza kaza, bai faɗi haka ba.
Ka ce masu raddu suna ganin ya ta kwashi dukiyan gaba ɗaya?
Eh, da farilla da raddu ɗinta ba? Kwarai kuwa, in ita ɗaya ce.
Ok, da wanda za ta ci na farali da kuma wanda ya yi sauran ta ci da asibci kuma kenan.
Eh, a ba asibiti ake ce mishi ba, raddu kawai, bin raddi.
Raddu. To.
Ai shi asibiti ba shakka ba saɓani akan asibiti, kuma asibai ai sanannu ne, masu gadon kuma maza sanannu ne kamar da masu gadon mata sanannu ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma ba shi ne muna kan titi, mun sauka kan titi ko mu koma kan titi babba don mu yi aiki.
Na'am.
Abin da ke shi ya ce to tun da haka bai yiwa, to fashatur, to rabi fa, in raba biyu in bar rabi. Qala la, annabi ya ce sam. Wannan yana son ya nuna mana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana koyar da mutane yadda za su koyi tattalin arziki wajen yin kyauta da wajen rage wani abu cikin gida. Ashe da ana da buƙatar mutum ya mika abin shi duka shi ya koma matsayaci, da annabi ya ƙyale to, amma bai da daɗi kuma ka yi kyauta ka dawo kana roƙo.
Sosai kuwa.
Ina fata muna tare sosai. Gashi ma hadisai da dama, yadul mu'ti khairun min al yadul qabil ko al yadul ulya khairun min al yadis sufla, ga sunan kala kala. Don haka sai ya ce to fa sulus, to sulusi ho in na kasa kashi uku na ɗauki 1/3 na basuwa wato sadaka. Shifa annabi ya ce eh sulusin yayi, sannan kuma ya ce wa sulusu kathir, sulusi ma yana da yawa ko Kabiru mai girma ne.
Wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusin ma na da yawa. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ya ce wadittu anna an-nasa law ghaddu an thuluthi ila rubu'i. Wallahi ni na so, na buƙaci da a ce mutane sun runtse idanunsu sosai idan za su yi kyauta da 1/3 na dukiya, tunda annabi ya ce yana da yawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ganin ya dace a ce sun ba da 1/4 ba 1/3 ba. Shi Abdullahi bin Abbas fahimta shi ce ijtihadi ne, tun annabi ya ce sulusi ma yana da yawa, kuma gashi ma ya ce innaka in tadhar ko an tadhara warasataka khairun laka min an tadharahum alatan yatakaffafuna nasa.
Wato a ɗan sauka tun da manzo Allah ya ce yana da yawa. Mm.
Ina fata ana fahimta. Duk da yake wasu kuma sun ce a ba dole sai haka nan ba, saboda yadda ya ce wa thuluthu kathir, yawa sulusi yana cikin abu mai yawa da in kai kyauta da shi yayi, ba wai yayi yawan da bai dace a yi kyauta da shi ba.
Mm.
Da yayi yawan da bai dace a yi kyauta da shi ba ne da ya ce ba a yi, saboda can an ce a ba da rabi, kasa kashi 2/3 ya ce a'a, an ce a ba da rabi ya ce a'a. Ala kulli halin ba zai hana ijtihadin Abdullahi bin Abbas ba, kuma ya zan shi ma ana aiki da shi.
Sosai kuwa.
Ina fatan muna fahimta sosai.
Haka ne.
To shine sai sahabin yake ganin to ukhallafu ba'da ashabi, saboda ukhallaf nan guda biyu ce, akwai ukhallaf na zama abin nan Makka da kuma ukhallaf na mai tsawon rayuwa.
Mm.
Ga ka'ida sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam ba ma su ba, duk mutumin da ya hijira ga abu ya bashi to bai dace a ce ya koma gare shi ba. Duk mutumin da ya kauce ma kafirci ya zo ga musulunci bai dace a ce ya koma cikin kafircin nan ba. Mutumin da ya gudu daga garin kafirci bai dace a ce ya koma ina?
Ya koma wannan garin kafirci.
Bai dace a ce ya koma garin kafircin ba. Ya bar garin kafirci ya gudu, to wannan garin ya gyaru ne? A'a, to bai dace ya dawo ba.
Mm.
Ina fata ka fahimce ni sosai. Kai koma ya gyaru tun da can ɗin da kake yana da kyau, da ka tsaya can da yafi. Ai sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam yan Makka ne da suka koma Madina sun dawo ne bayan an ci garin, ai can suka yi zaman su.
Shine kamar yadda mai adari yake magana akan tuba, yake cewa annadamu ala ma fata wan niyyatu
Annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha ولا يحل له أن يؤخر التوبة ولا يقول حتى يهديني الله فإنه من علامة الشقاء والخذلان وطمس البصيرة ويجب عليه كذا كذا sauransu dai ila akhirih.
Allah ya'uda ila dhanbin
Ala kulli halin na ganin da kyan kai ƙarshen hadithin, amma ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, kai ɗin nan wai ba sadaka kake so ba, to ai ba za ka ciyar da wani abin ciyarwa ba tabtagi biha wajh Allah, wanda kake neman ranar alkiyama, kana neman wajh Allah, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada akan wannan abin, hatta ma taj'alu fi fimra'atika, har abin da za ka sanya ga bakin matarka.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Menene ake sa ga bakin mata? Ba abinci ba ko?
Abinci. Mm. Mm.
To shi ma sai an ba mutum lada.
Mm.
Kenan da matar za ta sha ruwa, da za ta ci tuwo, da za ta yi menene, amma fa da sharaɗi. Dan me ka yi aure? Dan biyan buƙata, saboda shawa na ta zo min sosai, to shi kenan wannan ba wani abu.
Mm.
Amma don me ka yi aure? Na yi aure ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma saboda ina da buƙata na samun wasu abubuwa kamar natsuwa da wani iri, na fi jin daɗin kaza kaza kaza, don kare kaina ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai san in aikata. Ina ganin in na yi insha Allahu Allah zai biya min buƙata ta ya kare. Wannan ya halatta, wannan yayi, sai ka samu lada irin wannan. Amma kai ne fa mace ne bata zama min wani abu ba. Wallahi kai ka gane ne yau aure na 17, 17 fa Alhaji, wallahi 17 ne. To sai ce to Allah ya sauƙaƙa Alhaji. To me alkhairi? Ai akwai walakanci mutum ya auri mace kuma ya fata ya sake ta.
Gaskiya kuwa. Mm.
Ai ba mota bace balle ka ji daɗin gata can wani na hawa.
Sosai kuwa.
Mace uwan matan, uwan 'ya'yanka, kuma ka yi fata ka sake ta, wani ci gaba ka samu?
Gaskiya kuwa.
Wani daɗi za ka ji?
Allah ya samu dace.
Wani alkhairi ɗanka zai ga kayi mishi? Hadithin na katse shi ne, kila jibi in Allah ya kai mana da lafiya, tunda akwai wasu cikin hadithai na ikhlasi, daga cikinsu akwai hadithin wanda ya kashe mutum nawa
Mm. Mm. Tunda yanzu lokaci ya fara ɗaga mana hannu.
yanzu ko?
Mm.
Ta to ba laifi, abin da muka faɗi daidai kullum da yanzu Allah muke nema ga aikin, kuskure kuma Allah shi yafe mana, ko Allah ya sa wasu su tuntuɓe mu su yi mana ishara game da abubuwan mu na kuskure, mu kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Haka ne. Mm. Amin.
Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kare mana ƙasashen mu, ya kura mana duk wani sharri.
Amin.
Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma sati na gaba insha Allah. A madadin ni Aliyu Abdullahi da sauran abokan aikina muke cewa da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.